Kamata ya ce kafin Janar Buratai ya ba lauyan shi izini ya je ya yi wannan taron 'yan jarida haira bani wa'adi, da kamata ya a sa mashi hira ta Hausa. Ko da ke shi ba Bahaushe ba ne, wakila ba zai fahimci Hausa ba, amma da sai a fassara mashi ga abin da Mahadi ya ce da Hausa. In wannan ya gagara, da sai ya ce a kawo mashi firata ta Turanci wanda sake maimaita wannan magana. A waccan shirin na gaya mai cewa har in ya saurari firarrakin nan guda biyu, Turanci da Hausa, yana ganin an ɓata mai suna, to ina jiran shi kotu. Ni taimakonsa ne, tada shi ne daga bacci, ya san cewa ga taɓargazar da aka yi da sunansa, ya bi ba'asi, ya bincika, a ba shi cikakken bayani. Ba barazana za a kai ni kotu ba ne ba. Mai neman zuwa ganin sarki bari an kira shi. Kar ku manta, ya fi sau 10, ina ƙara kuma maimaitawa yau sau 11. Duk wanda yake gani daga cikin dukkan jami'an gwamnatin Katsina da dukkan wani jami'i wanda na faɗi sunansa, ko yake ganin ma da shi nake ko da ban faɗi sunansa ba, yake ganin abubuwan na faɗa sharri ne ko ƙage ne ko zambo ne ko zagon ƙasa ne ko maƙarƙashiya ne, don girman Allah, ko shi ko su ko ita, wanda bai kai ni kotu ban yafe ba. Ina ƙara jaddadawa. Tunda an shigo wani yanayi na social media da kuma intanet, mutum baya ƙarya abin da ya da. A faɗa intanet, Babangida, Janar Babangida soja ne, mulkin soji shekara 8 da wani abu yana kan kujerar mulkinsa. Ku je ku bincika da muka yi da shi. In kana so ka ji, ka tafi intanet kawai ka sanya "Letter to General Babangida, Dangers of Blind Investment". Article ne mai kakkausan suka a kansa, akan yadda yake ɗaukar dukiyar Najeriya ya nemi Obasanjo hidima, sai da ya kashe kusan biliyan 5 a kan Obasanjo ya zama sakatare general na United Nations. Lokacin nan Butrus Butrus Gali zai sauka. Sai da ya ɗauki kuɗi da ba Obasanjo yana biyan albashin ƙananan ƙananan African countries don Obasanjo ya samu karɓuwa idan an zo yin ƙuri'a ta zama sakatare general na United Nations. Yana daga cikin tsirarin da suka fito suka yi mashi mummunar kakkausan murya da kakkausan murya na soke shi, kuma na bi shi har gidansa, kuma wallahi na soke shi a interview. Ga shaiduna, Ambassador Hudu yana da rai aka yi, General Aqilu yana da rai aka yi, Alhaji Adamu Yusuf, Allah ya ji kansa, Malam wani Abdulkadir Yusuf yana nan. A falon Babangida mun kai 10, ni kaɗai sai ne hold ɗin shi awa 2 ina ga mashi yadda ya yi destroy ɗin ƙasanmu. Ba yau aka fara ba. Na biyu, Obasanjo na shugaban ƙasa, shi ma ka je ka diba wani internet, "Go Obasanjo go", article ne a kansa. Sannan kuma na ce na yi nominate na Obasanjo for the worst leadership in the world 2005 award. Ban san iya article da ne ba, ban san iya interview da ne ba akan suka Obasanjo yana kan kujera. A dawo akan Katsina ma, shugaban kasa wanda ya rasu, Malam Musa Yar'Adua, yana gwamnan Katsina, na rubuta mai article sati 4 na jera, sunan shi "Governance in Katsina State, Neither Shari'a No Democracy", yadda ake mulki a Katsina ba shari'a ba demokradiyya. Sai na jera sati 4 ina wani article din yana gwamna mai ci. Ibrahim Shema yana gwamna, zai kuma ga wannan interview din. Na mai suka wadda ban taɓa ma irin ta ba. Wannan suka da ne mulki mana gwamnatin kuma suka ce mai madogara, wallahi ba ta kai wadda ne Ibrahim Shema ba. Kuma wannan yanzu na fara, ni ba yaron kowa ba ne ba. Ka za ka iya zuwa ka je ka yi sharri, ka yi zambo. A'a, ni mu ɗora alaƙa mu da jihar Katsina akan "Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin".
Duk lokacin za ka yi magana, ka ba da burhan, ka ba da evidence. Duk kalaman da zan yi game da jihar Katsina, wallahi sai na ba da takardu. Takardun nan ba nawa ba, wanda ya fito daga gindinsu. Idan na ce an saci kuɗi wuri kaza, wallahi sai na ba da har account number da sunan wanda ya sata, da ranar da aka sata, da voucher number. Saboda ka bani abuna blindly. Kuma abin nan kana iya tambaya ta menene manufata. Manufata mutane su fahimci yadda ake mulkarsu, su fahimci cewa shugabanni sun sanya fuskar Annabi Musa sun rataye zuciyar Fir'auna, su fahimci cewa su a daina zuwa ana yaudara su da Allah da Annabi, ana cin zalinsu, ana sata su. Daga ƙarshe so ake a gyara. To wallahi na wuce yaron kowa. Zan ƙara maimaitawa, billahi lazi la ilaha illa huwa, ban da alaƙa ta minti ɗaya, ban da yarjejeniya ta minti ɗaya, ban da fahimta ta minti ɗaya da dukkan wani ɗan siyasa na Katsina, ko mazannin Katsina, ko mazannin Kaduna, ko mazannin Abuja, ko mazannin London, ko mazannin kowace ƙasa a duniya. Abinda sa ake wannan zarge-zargen, ba a saba jin irin wannan ba ne ba, ba a taɓa yin irin wannan ba a Katsina. Kowa ya koma ɗan mi ɗan anshin shata. Shi yasa ake ganin abin kamar ramai-ramai, baram-baram, ba daɗi. Haka za a haɗe wallahi. To in dai an ce an samu matsala da ɗan cikin gwamnati, to sai a diba cikin gida. Ni babu wani ɗan cikin gwamnati da ke kamun labari game da jihar Katsina. Kar ka manta, yadda kuke 'yan jaridu, ma ɗan jarida ne. Daga cikin ku nan na yi aiki a gidajen kafofin watsa labarunku, DITV Alheri, ina ɗaya daga cikin na farko-farko da suka yi program a wurin nan. Ku ne shaida. Na yi a AIT, na yi program AIT, na yi program DITV shekara da shekaru. Kuma kar a manta, na fayi shugaban gidan jarida na Public Agenda, na yi columnist a Leadership. Aikin jarida kuma ya gaji ka je ka nemo sirri da abubuwa ba tare da ka faɗa waye ya baka ba. Shi da jarida dama ai ka te ka kwalkwalo, ka leƙo, ka hango, ka fisgo yadda za ka zo ka tara labari mai labarai masu hanci ka gama mutane.
Duniyar fasaha.
Sirrin su Media ya zaga nahiya, kuma zo ku ji labari, zan mu bankaɗo sirrin su, sirrin su. So shu'umi ne yanzu na gane, so tsuntsu ne wani bai san wannan ba. So shu'umi ne, so shu'umi ne, so shu'umi ne, so shu'umi ne. So wata hanya fitila ce ta matasa, mai cire kunya, so ababen da ya kunsa. So tsuntsu ne in ya zo wani ya tasa.
So shu'umi ne yanzu na gane, so tsuntsu ne wani bai san wannan ba.
So wawa ne ya fi gumtsa ya yi fesa, so kurma ne wa yake gane nufinsa, so murfi ne wanda shi ba a rufe sa, so jaura ce wacce ba za ta wuce ba.
So shu'umi ne yanzu na gane.
So shu'umi.
So shu'umi.
Wani sabon series ne da zai dinga zuwa muku
a tashar mu ta Sirrinsu Media mai albarka.
Ku ci gaba da kallon wannan tasha mai farin jini kuma mai albarka ta Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media tasha ce wacce take gabatar da nishaɗi da fina-finai da waƙoƙi da dukkanin wani abu, musamman harkar siyasa.
Mu dai fatan mu ku ci gaba da kallon Sirrinsu
Media TV.
Sunana Maryam Ibrahim, wacce aka fi sani da Yadda Murmur. Ku ci gaba da ganin Sirrinsu Media.
So shu'umi.
So shu'umi.
Sunana Yahaya Usaini, wanda kuka fi sani da Wai Saraki. Ku fito mu ɗugunzuma zuwa Sirrinsu Media. Tana nan tafa da wani ƙayataccen shiri mai suna So Shu'umi.
Sirrinsu Media TV.